Yin reporting, ake kai ƙara zuwa kamfanin WhatsApp. Okay, misali ba a WhatsApp kaɗai ba, har Instagram, Twitter, Facebook group ɗin. Idan ka je nan ƙasa, akwai inda aka rubuta exit, nan ne zaka fita daga cikin group ɗin. Sannan kuma idan group ɗin suna yin abubuwan da kamata an ka saka. Ok, nan wanda zai ka saka a cikin group, nan shine zaɓi na uku. Nan shine wanda wa ya kamata ya saka a cikin group ma kai. Misali zaka ce kowa zai iya saka a cikin group. Nan shine zaɓi na ɗaya kenan. Sannan zaka iya cewa iyakar wani. Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka, tare na ku Ibrahim Salisu. Amma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku bidiyon technology da abin da suka yi fasaha. Hakan yau ma ga mana sau. A yau bidiyon mu zai kasance akan WhatsApp, wato kan akan wasu yan setuka ko kuma ce wasu abubuwa akan WhatsApp. A wasu lokacin za ga cewa irin kana wasu abubuwa, ko kuma ka samu wani irin aboki wanda zai irin takura maka, ko kuma tura maka wasu abubuwan da baka so, ko kuma yanke yi maka irin magana haka wacce baka san irin ta. Okay, wasu sai ka rasa ya zaka ka rabu da shi, ko kuma ya zaka ka daina yin magana da shi. To a yau na zo muku da hanya mafi sauƙi wacce zaka iya ƙara mutum ko kuma ka cire shi daga cikin sahun abokan da za ku na yin magana da ku a cikin WhatsApp. Okay, kai tsaye, idan wani farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙarawa, sannan ka zaɓi all. Ta haka ne za ka na samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ok, kai tsaye, kafin na ta surutu da yawa, mu je cikin bidiyon domin ganin abin da zai kaya. Haka da farko da cikin sauƙi zan shiga cikin WhatsApp ɗina. WhatsApp ɗina shine kamar haka. Wannan shine WhatsApp. Okay, zan shiga cikin WhatsApp ɗina kamar haka. Idan na shiga cikin WhatsApp, abubuwa kusan biyu ne ko zuwa uku zan koya. Misali a ce wannan shine abokina, ko kuma misali in ɗauki wani abokina wanda nake ganin yana ki. Misali in na shiga, a ce wannan shine takwaran. Misali a ce wannan shine abokina da ya takwaran, ko kuma yake turo da wasu abubuwa wanda bana so, ko kuma wasu yake dai yin min magana wacce bana so, ko kuma yake turo min bidiyoyi wanda bana so. Okay, abu biyu ne: akwai hanyar reporting, akwai kuma hanyar blocking. Okay, abu na farko shine blocking. Bari shiga abu na farko wanda shine hanyar da zan yi blocking. Idan na danna nan wajen ɗigonan nan guda uku, ɗigonan nan, wannan su ne ɗigonai guda uku. Idan na danna su misali kamar haka, ina danna su zai nuna min wannan zaɓukan kamar haka: akwai add to contact, akwai media link and docs, akwai kuma search, akwai mods notification, akwai kuma wallpaper, sannan sai more. Ok, kai da zan danna nan more ɗin nan, wannan shi ne zaɓi na ƙarshe da aka sa more. Zan shiga cikin more. Idan danna more, kai tsaye zai kawo min wannan, zai kawo min ga report, ga kuma block. Ok, zan fara zaɓi na farko shine report, ko kuma fara da block. Ok, idan na shiga na block, misali nan shine block. Idan ya kasance bana wannan, bana son irin ina so ga kiɗa in je magana ko in blocking ɗinsa kwata-kwata, ya daina yi min magana ko kuma ya daina ganin online, ya daina ganin online, ga kiɗa ne blocking ɗinsa. Kai tsaye zan danna wannan zaɓin na uku. Wannan shine mai block. Kai tsaye da na danna zan yi blocking ɗin shi. Yanzu ba block ɗin ne ba. Sannan kuma za ga rubuta nan wannan "Block this number", wannan 0 kaza 81 kaza kaza, "Blocked contact will no longer be able to call you or send you a message." Sannan bai taɓa samun damar da zai kira ka ko kuma ya turo ma sako ko da ta MS ne ba, MSS ne ba. Ok, kai tsaye bayan mun wannan, bari in cancel, sannan sai mu shiga zaɓin yadda ake yin reporting, ake kai ƙara zuwa kamfanin WhatsApp. Ok, misali ba a WhatsApp kaɗai ba, har Instagram, Twitter, Facebook, duk wani chatting, duk wani social media da ake chatting, akwai hanyar da ake zuwa a je a reporting ɗin mutum zuwa can hukumar wanda suka yi application ɗin tun farko. Ok, misali nan shine report. Zan shiga cikin report ina kamar haka. Wannan shine zaɓin shiga report. Idan na shiga report, kai tsaye zai nuna mun haka: "Report this contact to what? To WhatsApp." Ok, ce "Most recent message for this user will be forwarded to WhatsApp." Wannan idan na tura zai su kuma za su forwarding in za su duba abubuwan da yake, sannan kuma za su duba abin nan. Misali a ce yawanci za ga wasu suna yawan yin wasu abubuwa da ba su dace ba a social media. Ok, kai tsaye idan mutane suna yin reporting ɗinsu zuwa social media ɗin da suke, misali ko cikin Facebook ne, idan ka je kai reporting ɗin mutum, idan adadin mutanen da suke reporting suka kai wani adadi, kai tsaye za a kulle wannan Facebook ɗin, ko kuma za a kulle wannan Instagram ɗin, ko kuma za a kulle wannan Twitter ɗin. Kai tsaye za a kulle mai, an san cewa yana amfani da, yana zagi, ko kuma yana ɗora abubuwan da su dace ba, ko yana ɗora waye naked, ko duk wasu abubuwa da yake. Kai tsaye za ku zo ku yi block ɗinsa cikin nan cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba. Ok, duka duka nan na kawo ƙarshe. Ok, duka sannan wannan su ne hanyoyi wanda za ka iya blocking ɗin mutum cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ok.
Bayan wannan, apart from wannan, kai tsaye abin da za ka yi ka kara abu nan, akwai wani zuwan za ka ganka a cikin group, kawai ka cikin group sai ka ga an saka ka cikin group ba tare da sahale ko ba tare da abin ɗinka ba. Kai tsaye kanka a cikin group, wani group ɗin za ga wasu shashashe ne, wasu kuma irin ba sa wanda suke ba. Ga dai group kala kala ana saka wanda sai ka saya za ka fita a ciki, kuma ga wasu abubuwan ana yin su, wani group ɗin ma na batsa ne ko kuma wani group ɗin bai dace da kai ba, amma suka ga a cikin group ɗin. Ok, kai tsaye abin da zaka yi, misali a ce nan shine cikin group ɗin da ke ciki. Misali wannan, idan kai ga cikin wannan group ɗin, misali kai ga ganka a saka a cikin group, kuma ga an ɗora abubuwan da ba su dace ba su yi daidai da kai ba. Ok, abin da zaka yi a nan wajen, idan ka suka fita daga cikin group ɗin nan, ba maimakon in ka da Allah a fitar da kai cikin group ko waye, duk kowane group ana iya fita da kai, za ka iya fita da kanka da kanka ba tare da ka sa a fita da kai ba. Misali ko da a cikin Facebook za ga wasu an sa su a cikin group ga suna ta yin magana suna cewa dan Allah taimaka fitar da su. To kuma duk akwai kuma duk ana fita da ciki. Haka WhatsApp ma. To yanzu dai a cikin WhatsApp muke, za mu nuna yadda ake fita da cikin na WhatsApp. Misali nan zaka yi nan setting wajen sunan asalin group din. Idan ka danna nan wajen, nan shine asalin sunan group din. Idan ka danne shi kai tsaye zai kawo ma nan wajen. A nan zai kawo ma add to group description, sannan kuma zai kawo maka abubuwa haka, zai nuna ma admin, add participant kai ma. Ok, kai tsaye nan za ga sunayen members ɗin da ke cikin group ɗin. Idan ka je nan ƙasa akwai inda aka rubuta exit, nan ne zaka fice daga cikin group ɗin. Sannan kuma idan group ɗin suna yin abubuwan da bai dace ba, zaka iya reporting ɗin group ɗin. Idan kana report, shi ma zai kawo ma nan wajen, sannan zai nuna ma zaka iya tura abubuwan da za su iya reporting ɗin wannan WhatsApp ɗin zuwa kamfanin WhatsApp domin su ga abubuwan da yake yi na ba daidai ba. Ok, nan hakan ma zai ka taimaka mutane daga faɗawa cikin group ɗin, sannan kuma za a kulle group ɗin ya daina aiki. Ok, wannan shine hanyar da mutane za su bi cikin sauƙi su ka kulle group ya daina aiki, sannan kuma sun ka taimaka wasu, saboda abu ne wanda idan ya ci gaba da yaɗuwa, kuma irin wani WhatsApp din, idan group abubuwan da suke yi idan suka ci gaba da adadin mutane, kaga idan ka je kai riga kai report din su a kulle su, kaga ka gantsala abin, sannan ka taimaki wanda za a cutar a nan gaba. Ok, sannan kuma idan ka ga bai maka ba, nan shine inda aka danna kai exit, ka fice daga cikin group din kai tsaye. Idan nuna maka wannan exit from this group, zai nuna maka, zai rubuta sunan group ɗin nan wajen. Idan ka ce eh kana so ka fice, nan shi zaka nan exit, shine ka fice daga cikin group din cikin sauƙi. Babu wani abu da za ka ƙara a cikin group din ka gani, babu wani abu da za ka ƙara yi posting, ko kuma kai ma kai posting, ko kuma ai wani abu ka gani, ko kuma wani ya gani. Ok, bayan haka a wani lokacin kuma za ka ga kawai ana saka a cikin group ba tare da sahalewa ko kuma irin sa a cikin group ɗin ma irin hakan ba yana ɓata mutum rai, ko kuma yana jin ba daɗi a sa a cikin group ba tare da sanin shi ba, ko kuma ba tare da wannan ba. Ok, idan kana wannan guda uku nan za ka shiga, nan akwai inda aka sa settings a nan wajen. Idan ka danna settings kai tsaye, nan wajen akwai inda aka sa chat, akwai inda aka sa notification, akwai inda aka sa storage, akwai inda aka sa account and privacy. Ok, misali ka yi nan cikin account ɗinka, shine inda ka sa privacy. Idan ka shiga cikin privacy, nan wajen shine a nan privacy nan na sama. Idan ka na cikin privacy kai tsaye, nan wajen zaka ga nan wajen irin mutanen da ya kamata sun ka ganin status ɗinka, sannan kuma da waye da group ɗin da ya kamata an ka saka. Ok, nan wanda zai ka saka a cikin group, nan shine zaɓi na uku. Nan shine wanda waye kamata ya saka a cikin group ma kai. Misali zaka ce kowa zai iya saka a cikin group, nan shine zaɓi na ɗaya kenan. Sannan zaka iya cewa iyakar wanda yake da contact ɗinka, iyakar wanda kuke da lambar sa kenan. Sai kuma banda wanda kake da, duk wanda yake da contact ɗinsa baka yarda ya saka a cikin group ba. Ok, zaka iya zaɓen wannan na biyun, shine mafi a'ala a gare ka, wanda shine wanda yake da lambar ka, shi ke damar da ya ɗora ka a cikin group, sannan kuma zai iya saka a koda yaushe. Sannan kuma wanda yake da contact ɗinsa, ka san halayyarsa, ka san waye shi, kai waye yayi. Maimakon a ce everyone, kowa zai ganin ka a cikin group, ko ya ɗauki lambar ka ya je ya ɗora ka a cikin wani group ɗin ba tare da sa halayyarka ba. Ok, zaka yi don da kanan don shikenan ya kasance ba kowa ne zai iya ɗauka a cikin group ba, except waɗannan mutanen da kuke chatting da su ko kuma mutanen da kake da su a cikin WhatsApp ɗinka. Ok, duka duka ana kawo ƙarshen wannan bidiyon na, sannan kuma kar ku manta inda na yi ba daidai ba, Allah ya fi mana baki ɗaya. Sannan kuma ina a nan nake cewa haza wa salam.